Mai auren kisar wuta ko mai auren halattawa, wanda Annabi ya kira shi da attaisul musta'ar, wato bunsirin aro. Innahu la yuqimu ala nikahihi zalika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai fa wanzu akan wannan, ya ci gaba da zama akan wannan auren nasa ba, hatta yastaqbila nikahan jadidan, har sai ya fuskanci sabon aure. Auren da aka yi shi bi niyyati tahlil, wato dama an ɗaura auren ne a bisa agreement, za mu ɗan zauna na wani lokaci sai mu rabu. Akan haka aka gina auren. Daga baya sai wa'azi ya shige su, suka tuba. To ba za su ci a ai tunda mun tuba shikenan. A dama ba aure suka yi ba, ai iskancin su suke yi. To yanzu sai su dawo, ta je ta istibra'i, sai su zo su yi auren Allah da Annabi. Amma wancan auren ba za a ce a to ai tunda yanzu sun gane sun tuba sai la, ba zai yi ba. Kun gane ai? Shine hatta yastaqbila nikahan jadida. Idan ya zama dama an yi shi ne a bisa agreement, shi mijin ya san me ake ciki, ta san me ake ciki, akan haka aka yi auren, to wannan ba aure ba ne dama. Ba zai yiwu wai dan sun tuba sai kawai su ci gaba da zaman wannan auren ba. A'a, dole su dawo su sake yin sabon aure. Dama wancan ba aure ba ne. Fa ina saba hafi zalika, in har ya kwanta da ita a cikin wannan shiriritar da suka yi da sunan aure, falaha maharuha, sai a bata sadakinta gwargwadon halatta mata farji da aka yi. Amma auren ba aure ba ne. Shi yasa shari'a ba ta kallon sa a matsayin aure. Shi yasa ma aka rabu ba wai idda za ta je ta ba, a'a, istibra'i za ta yi. Kun gane ai? Istibra'i za ta yi, ta yi jini ɗaya, dan ba wai idda za ta yi ba, dan ba aure ba ne. To saboda haka wannan shine. Kuma wannan da kuke gani fa yana faruwa, ana yi sosai. Sai kana zaune za ga an bugo ma waya. Ka san wannan abin ba za ka san haka ba ne sai ana ma fatawa akai. Sannan kuma mutum zai har haɗa rigingimun da jagwal ɗin, wai kuma idan ya zo fatawar so yake yi dole abin ya yi daidai da yadda zuciyarsa ta tsara masa. Wallahi akwai ma wanda yanzu ko in ya ma fatawa da ya ka ɗauko bayani ma, in ya ji ba daidai ba ne da yadda shi yake so, sai ya kashe wayar, ko ya kama alo alo alo, sai ya danna. Wallahi ba ka ƙara jinsa ba, ya gudu kenan kawai. Wato saboda ya gane cewa bayanin da ka ɗauko bai daidai da son ransa ba, shi kuma so yake kamar bayani daidai da son zuciyarsa. Ya yi ba daidai ba, amma ya bayyana cewa ba abin da ya yi, haka yake so ji. Akwai wani da suka yi irin wannan auren shi da matar, sai suke ta zama kuma akan auren. Wato sun yi auren da niyyar za su rabu, amma sai suka canja shawara daga baya da suka ji daɗin zama, sai suka canja shawara. To a haka suka zauna fa, suka ɗauki lokaci mai tsawo suna wannan rayuwar. To sai suka bugo waya suna tambaya, to yanzu ya hukuncinsu? To sai na fara yi musu bayani, wato ina ɗauko musu wannan bayanin, wallahi kawai suka kashe waya. Kat suka yanke wayar, shikenan. Su maganar cewa yanzu ba aure suke ba shine ba sa so su ji. Abinda suke so a tabbatar musu kawai, in suka tuba shikenan sai su ci gaba da zaman su. Ba zai yiwu ba kuma. Shari'a ba san rai ba ne. Shari'a ba san rai ba ne. Ba kai ne zaka tankwara shari'a ya tayi daidai da son zuciyarka, kai ne zaka bar son zuciyarka ka bi shari'a. Shine ma'anar shari'a ai. Amma shari'a in son zuciya ne, ai addini ba zai yiwu ba, don kowa fa son zuciyarsa daban. Saboda haka shi yasa Allah ta'ala ya ce walau ittaba al-haqqu ahwa'ahu la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Ai inda shari'a daidai aka saukar da ita da son zuciyar mutane, abin da mutane suke so shi za a yi, ai duniya ma ba za ta zaunu ba, komai lalacewa zai. To saboda haka wannan auren ba aure ba ne. Idan wanda suka yi irin wannan aure sun fahimta, sun wa'aztu, suna so su tuba, to fa sai sun sake sabon aure.